Kur'ani ba wai ka karanta shi ba, ka yi aiki da abin da ke cikin Kur'ani. Yasa muna da bambancin tsakanin karanta Alkur'ani da kuma aiki da Alkur'ani. Yau majority mu muna karanta Alkur'ani ne, amma ba mu aiki da abin da Kur'ani ya ce mana. Da yau musulmai muna aiki da abin da Kur'ani ke ce mana, da ba haka muke ba. Sa'an nan na ukunsa shine kuma arrida bil qalil, mu yadda da kaɗan da Allah ke bamu, yadda da wanda Allah ya baka, i hankuri. Wallahi abin da ya kawo sata, ya kawo darga, amrobe, a ba mutum kuɗi ajiye mini ya cinye, saboda rashin yadda da kaɗan da Allah ya ba mutum. Ina so in gina gida irin gidan wani, ina so in hau mota irin motan wani, ya kamata auren wani in ɗaura irin lesin wance, ai zinariya irin na wance shi ya kamata nema in sa. Allah bai yi mu duka duniya mu zamo iri ɗaya ba, kowa da matsayinsa da darajarsa. Ba yanda za a yi a ce duk jama'an da muke zaune nan mu duka mu zamo ɗaya. A wannan ba mulkin Allah ba ne. Mu duka mu zamo ɗaya nan ba a taɓa yi ba. Kai da kanka ma in ka dubi yatsan hannunka ka san ba ɗaya ba ne. To haka Allah ya halicci mutanen duniya, kowa da ke nan da matsayinsa. Akwai malumma, cikin malumman ma akwai malamai, akwai masu kuɗi, cikin masu kuɗin ma akwai masu kuɗi, akwai masu ƙaskantar da kai, cikin ma akwai wanda kuma ya fi kowa. Ba a rasa akwai wawa, daga cikin wawan akwai wawaye. Kaga kowa da matsayinsa, kowa da irin matsayinsa. Sai sa bai yiwuwa a ce mu dukkan nan mu duka daidai ne, ba a taɓa yi ba. Rida bil qalil, wallahi kowa ya yadda da kaɗan da Allah ya bashi. Kaɗan da Allah ya baka, riƙa da hannu biyu, ka gode wa Allah, sai Allah ya sa albarka daga ciki. Yau ko yaya kake ganin wahalan duniya, idan ka fita waje gobe za ka ga wanda kai ma ka fi shi, ka fi wani kuɗi, ka fi wani lafiya, ka fi wani arziki. Yau babi na misali, kana cikin chamber and hall ka nan kake kwana. Yanzu haka in muka je nan kasuwan New Town, da ka iske wani kan tebur zai kwana har garin Allah ya waye. In muna son muka tashi, ko bar mu je Makola ko mu je kasuwan Mala'ata, ka je kai kallon mamaki. Nan da ka iske bawan Allah nan zai kwana kan ƙarƙashin tebur, ya shimfiɗa kwali, da shi da matansa nan da su kwana. Balma wurin zai mata ciki a haihu, a dubi yaran su girma cikin Makola. To kai wannan da Allah ya maka wannan, baka gode ma Allah ba? Ashe ya kamata musulmi mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala game da irin duk ciki. In baka da lafiya, wai haƙori ne, to wani na shi an cire mai hannu, wani na nan an cire mai ƙafa, wani na nan yanzu haka ya zama mahaukaci. Kai ko ga ka zaune, ka ci, ka sha, kai komai. Ashe ya kamata ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Gidan nan aure da mu yi, za a dafa a ci a ƙare. Wallahi wani ya kwana unguwan gama bai ci abinci ba, bai ma san yaya zai ci abinci ba. Ashe ya kamata mu gode ma Allah. Sai yasa mu yadda da kaɗan da Allah ke bamu. In ka yadda da kaɗan nan, wallahi kai ne mu wadatacce, kai ne kuma mai arziki. Sa'an nan na huɗu, in ji Imam Sayyidina Ali sai ce al-istidad li yawmir rahil, kowanne ya shirya, akwai ranar tafiya, mun departure, wa in ma yanzu ko an jima ko gobe da safe mun tafi. Kowa ya san haka. Zaman nan da ake zaune a nan, muna zaman jira ne, kowa na zaman tamun shi ya kai ne ya wuce lahira. Ba abin da muke jira, wa in ma yanzu ko an jima, bai da ban mamaki kafin mu gama wa'azin nan a ɗauki gawa daga nan yanzu yanzu nan, bai da ban mamaki. Ko a gama wa'azi a shiga gida, sai dai kurin a kira, wallahi an gama wa'azi, wurin wa'azi wani ya rasu, a ɗauki gawa kurin aje abin ne. Shi yasa ashe kowane lokaci yana bukatan a same mu da shiri. Ina malam wane, ina malam wane, ina malam wane? Da wani yaro ya zo ya duka ya gaine ni daga nan, Malam Sani ya tambaye ni, ka san wani? Ya ce ban san shi ba. Shi ya ce min dan Japan man ne, Japan man da muke tare da shi, shi ke tuka mana lori, shi ke wahala da mu wurin aikin wa'azi. Duk inda za mu je wa'azi ƙasan nan kaf, da Japan man muke tafiya. Yau gashi muna zaune cikin jama'a ana wa'azi, ina su Japan man? Duk sun tafi lahira. Haka nan ne mu ma, wa in ma yanzu ko an jima ko gobe da a sami mun tafi. Sai yasa abin yana bukatar mutum ka shirya ne, ba batun Allahu akbar ba ne, shiri ya kamata mu yi sosai. Ka shirya sosai, mu nemi guzirin zuwa lahira. Wallahi mun tafi, an te sosai, kuma ana nan ana ta tafiya. Wallahi ba wanda ya san yaushe da ka tafi. Shi yasa Mallam ya ce mana, tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Wai mu nemi guziri, baka sani ba cikin daren nan wa zai ga gobe da safe.
Wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan. Wai samari da yawa ya wayi gari yana dariya, ya kawo belet ya tanta kunkurunsa, ya kawo babban takalmi ya sa, amma wai an ɗinkin likafaninsa amma bai sani ba. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha. Da yawa an yi aure, a yi ma amarya kawa, a shirya ta, a ɗauke ta a kai ɗakin miji. Ita da miji suna ɗaki da daddaren nan, garin Allah ya waye, a zo a bude ƙofa, amarya da ango duk sun mutu sun je lahira.